Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 13.
Na taso daga aiki ne, shi ne ce bari na zo na ɗauke ki mu koma gida tare. Muryarsa mai cike da kamala da kamewa ta faɗa a sanda ya tsaya kusa da ita. Har zuwa lokacin yana rikodin bidiyon kyakkyawar fuskarta. Da sauri Nadira ta girgiza masa kai. A'a, ba gida zan je daga nan ba. Za ka iya tafiya kawai. Me yasa? Ina za ki je? Ya jero mata tambayoyin yana dubanta. Wani wuri ne. Ya ɗan yi jim yana son tantance zancenta. To ko za mu je mu sha kofi ne, daga nan sai ki wuce inda kike son zuwa. Kamar za ta kwalla ihu haka ta kalle shi, takaici na tarnaƙe ta. Akan me zai hana ta zuwa inda take da tabbacin samun miliyoyi? Bayan shi ba zai iya bata ko da rabin abin da za ta samu a can ɗin ba. Dan Allah, ya faɗa da sigar magiya. Kanta ta gyaɗa, tana kintato hanyar da za ta bi don ta fanshe kuɗin da zai mata asararsa. New York, United States of America. Ga kofi da hot chocolate, cewa waiter ya ajiye musu tray akan tebul ɗin da kujerun da suke zaune a kai suka kewaye. A gaban Rafik ya ajiye hot chocolate ɗin, sannan ya ajiye wa Nadira kofi. Na gode, amma ba gishiri ko? Waiter ɗin ya gyaɗa kansa. Babu gishiri kamar yadda ka buƙata, a sha daɗi lafiya. Baturen ya faɗa yana juyawa. Rafik ya murmushi yana kurɓa hot chocolate ɗin. Me yasa kike zaune ke kaɗai a nan? Ya tambaya. A hankali ta aje kofi ɗin hannunta tana kallon sa. Tun ina ƙarama mahaifina ya rasu, ba ni da kowa sai mahaifiyata, wadda yanzu haka tana Najeriya. Kuma ina komai ne saboda ita. Zan iya sadaukar da komai na saboda mahaifiyata. Ta shararo masa ƙarya irin wadda ta saba masa a kullum rana. Ni kuma tun kafin na zo duniya mahaifina ya rasu, daga ni sai mahaifiyata, amma ni tare da ita muke zaune a gidana. Ta gyaɗa kanta, tambayoyi ya riƙa mata akan rayuwarta, kuma kaf cikin amsoshin da ta bashi babu guda ɗaya wadda ta kasance gaskiya. Shi ko ya buɗe zuciyarsa yana sauraron ta tare da gaskata komai ta faɗa. Bar na je na dawo, cewar Rafiq ɗin yana miƙewa. Kanta ta gyaɗa masa tana ci gaba da shan kofi ɗinta. Bai jima da barin gurin ba, wayarta ta shiga ƙara. Hakan ya sa ta kalli wayar. Lantana. Shi ne sunan da ya bayyana cikin manyan baƙi. Idanuwanta ta juya cike da gajiyawa. Ta ƙi ta ɗauki wayar, ta kuma ci gaba da shan kofi ɗinta. Sai da kiran ya shigo kusan sau uku, sannan ta ɗaga tana faɗin: "Wai me hakan, Lantana? Tunda kika kira ni kika ga ban ɗaga ba, aikin san ina wani abin ne ko?" Daga ɗaya ɓangaren murya wata mata ta lailayo ashar mai maiƙo, irin na zamanin maguzawan nan, sannan ta dire shi tana faɗin: "Ubanki kike da zan kira ki ki ɗauka? Wallahi Nadira, idan baki fita a idona ba sai na tsine miki." Nadira ta yi dariyar rainin wayo, ko a jikinta ta kurɓi kofi ɗinta. Waki a ganin ki ina da wata sauran albarka, Lantana? Tun ranar da kika fara saka ni a cikin harkar karuwanci kika kwashe min albarka. Beside, albarka idan irin taki ce bana so. Zan iya saka ko nawa ne na siye ta a kasuwa. Lantana ta yi hucin ɓacin rai cikin faɗin: "Ni ba wannan ne yasa na kira ki ba. Na ga wata ya ja babu bayani. Har yanzu ban ji ɗilin a account ɗina ba. Ko mazan Turawan sun daina biya mai kyau ne?" Ta tambaya murya tana shaida zalamata ga kuɗi ƙarara. Nadira ta ja tsaki. "Ni fa wannan mai taki da kuɗi ita ke haɗa mu. Da jiya na yi niyyar tura miki kuɗi, amma sai na samu wani kira daga wani tsohon saurayina. Da haka na ce idan na je mun haɗu sai na tura miki, don wallahi baya biyan banza." Tana iya jiyo shewar Lantana a cikin waya kafin ta ce, "Ai ni na san na yi farar haihuwa. Yo idan ba ni Lantana ba wake da zuƙeƙiyar ƴa irin tawa? Kira ɗaya nake mata ta jiƙa ni da kuɗi. To in jin dai kun haɗu." Nadira ta yi murmushi tana sauya wayar hannu daga na dama zuwa na hagu. "Ban samu zuwa ba. Saboda me? Ko baki da lafiya? Ni anya mako Nadira kina shan magungunan da nake aiko miki? Ni karki ishe da magana. Lafiya ta kalau. Batun magunguna kuma ina sha. Kawai dai wani gaula ne ya hana ni zuwa." "Gaula kuma?" Ta ɗan yi dariya. "Yo gaula mana. Ba shi da wani arziki na a zo a gani. Wai shi a dole so na yake." Lantana ta bushe da dariya. "Wallahi Nadira karki bar shi haka. Ta tike shi zaki tas, sannan ki masa cillin kwanon ƙarfe ya faɗi tangararan." A tare yadda uwa suka yi dariya. "Sai ma kin faɗa? Yanzu haka sai na ƙwaci kuɗin da ya sa ni asara samun su yau." Da sauri ta dakata da magana tana sauya fuskarta zuwa yanayin ban tausayi. Saboda Rafiq da ta hango ya fito daga bayi, ko kafin ya ƙaraso inda take har ta fara hawayen yaudara. "Ke Nadira, me haka?" Lantana ta tambaya jin tana shishiƙa. "Wayyo Allah ummana, Allah ya baki lafiya." A kiɗime Rafiq ya zauna yana kallonta amma bai ce komai ba. Lantana ta kuma ƙyalƙyalewa da dariya, "Shegiya da la'uwar wayo, ki tatse shi yadda ya kamata. To zan turo kuɗin, ke dai kada ki damu kin ji." Nadira ta kuma faɗi hawa yana wanke mata fuska. Waya ta sauke tana zarar tishu tare da faci hanci. "Me yake faruwa?" Rafiq ya tambaya a hanzarce. "Mahaifiyata ce ba ta da lafiya, kanwata ta kai ta asibiti, kuma sun ce ana buƙatar miliyan 1.5 don a yi mata aiki."
Ta kai ƙarshen magana tana fashewa da kuka tare da kifa kanta akan tebul. Ya isa dan Allah, da ki share hawayenki. Dagowa tai tana goge ƙwallar. Yanzu Rafiq, ina zan samu wa'annan kuɗaɗen? Ko albashina na wata 3 bai kai ba. Rafiq ya girgiza kansa. Kina da ni Nadira, kuma insha Allah zan baki kuɗin ki tura musu. Dan dakatawa tai da kukan da take ta kalle shi ta wutsiyar ido. Ko a gidan uban wa zai samu ma'udan kuɗaɗe irin wannan? Dan wahala kawai, ta faɗa a cikin ranta. A zahiri kuwa kanta ta girgiza tana faɗin, ba na so na ɗora wa kowa nauyina. Ba na so na ɗora maka nauyin da ba za ka iya ba. A'a Nadira, ke ba nauyi bace a gare ni. Ko me zan miki, zan miki ne saboda kin cancanta. A ina za ka samu wa'annan kuɗaɗen? Sun ce suna buƙatar su cikin gaggawa. Samun kuɗi ba matsala ba ne, kwanciyar hankalinki ita ce matsala. Ya ta haɗiye tana faɗin, to yaushe za ka tura? Yanzu babu kuɗi a tare da ni, kuma ban fito da wayata ba, amma idan mun koma gida zan baki. A fakaice ta wurga masa harara, maƙaryacin banza. Yanzu haka bashi zai je ya ciyo. To ya ciyo ɗin mana, ina ruwana? Shi zai ji da biyan bashi, tunda dai ai ba zan biyo shi a banza ba. Rigar Ajiya, Batsari Local Government, Katsina State, Nigeria. Salami. Zaune take a bukar da suke kwana ita da Aisata. Yau da cika kwana 4 cif a garin Ajiya. Zuwa yanzu ta ɗan fara sakin jikinta da baba mai zuma da kuma matarsa Biya da diyarsa Aisata. Dan suna kula da ita sosai, kuma suna iyaka bakin ƙoƙarin su gurin ganin sun ɗebe mata kewar ahalinta da ta rasa. Amma kuma ita ta kasa mantawa da su. Daidai da sakan ɗaya ta kasa manta kisan da aka yi wa ahalinta akan idanta. A wasu lokutan ma takan keɓe ta yi kukanta sa ranta. Dan idan ta yi a gaban su Baffa, cewa suke yi ko ba su wadata ta da wani abin ba ne. Alhalin ba haka ba ne. Ita san bata so su ji kamar bata ganin ƙoƙarin su. Sai dai kwanaki 7 sun yi kaɗan su sa ta manta da danginta. Danginta da ta shafe tsawon shekarun rayuwarta tana tasowa a gabansu. Danginta su ne komai nata. Salame, ki zo ki wankan, na haɗa miki ruwan ɗumi. Cewar Aisata da ta shigo ɗakin. Salama ta kalle ta. A shekaru ba za ta girme mata ba, dan za su iya zama sa'anni. Kanta ta gyaɗa sannan ta shiga ƙoƙarin miƙewa. Aisata da ke gefe ta miƙa mata hannunta alamun ta taimaka mata ta miƙe. Dan har zuwa yanzu ƙafarta bata gama warkewa ba, saboda da ƙyar take taka ta. Aisata ta kama hannunta ta miƙar da ita, har ta kai ta banɗakin da aka kewaye da kara a gidan. Sannan ta dawo bukkarsa ta nemo Salaman kayan da za ta saka, dan kayanta take sakawa. Duk da ita Aisatan ta fi Salama ƙiba. Sanda Salama ta fito daga wankan, Inna na tsaye a tsakar gida tana daka wake a cikin turmi. Da sauri ta saki taɓarya tana nufo ta, ganin yadda take tafiya da ƙyar, ta kamo ta tana faɗin, "Ina Aisatan ta tafi ta barki? Ai kamata ya ta tsaya ta jira ki har ki gama wankan, sai ta dawo da ke ɗaki." Salama ta girgiza kanta suna tafiya tare da Inna da ke riƙe da ita. Ba matsala fa Inna, ni na ma ɗauka zan iya tafiya da kaina ne. Inna, kaya na shigo ɗaukan mata fa, cewar Aisata da ta fito daga bukkarsu, da haka suka shigar da Salama bukkar. Kafin Inna ta fito, ta ci gaba da dakan waken da za ta saka a cikin miyar kukarta. Salama ta karɓi riga da zanin atamfar roba da Aisata ta bata, tana mata godiya. Ga kayan sallah ki Salma. Wata magana hammanta ta faɗo mata a lokacin babbar sallah ne, ya sai mata wata kalar shadda da 'yan birni ke yayi a lokacin. Ki daina min wannan godiyar Salami, ni fa 'yar uwarki ce. Cewar Aisata tana zama kusa da ita. Da sauri Salama ta saka hannu tana kawar da ƙwallon da ta sauko mata, sannan ta tashi ta saka kayan. A lokacin Aisata ta bar ɗakin, bakin gado ta samu ta zauna, tunanin da ta saba faɗawa shi ta ci gaba da yi. Suraj. Hannu ya kai ya rufe ƙofar motarsa da ya fito daga ciki, bayan ya yi fakin a parking lot ɗin kamfanin. Sunglasses ɗin da ke idonsa ya cire, sannan ya ɗaga ƙafarsa ya kalli dogon ginin kamfanin mahaifinsa. Ba laifi, akwai sauye-sauyen da ya gani wayanda babu su a da, dan shi ba sosai yake zuwa kamfanin ba. Yanzu haka ma Daddy ne ya kira shi akan ya zo yana so su gana. Tafiya ya soma cikin nutsuwarsa, har ya shigo cikin ginin kamfanin. Ko ina ya ratsa sai ma'aikatan da suka san su sun gaishe shi. Duk da ba kowa ba, kasancewa shi ba zuwa kamfanin yake ba. Elevator ya hau, inda ta sauke shi a hawa na 5, wato hawa na ƙarshe kenan. Kai tsaye ofishin Daddyn ya nufa, hannunsa ya kai ya kama handle ɗin ƙofar ofis ɗin. Sai ya janye ganin an buɗe ta ta ciki. Cikin abin da yake ƙasa da sakan 2 aka buɗe ƙofar. Siffar Fa'iza ƙawar ta bayyana a gabansa. Cike da mamaki yake kallonta, yayin da ita ma ta tsaya tana kallonsa da nata mamakin. Ina kwana yallaɓai? Ta faɗa mamaki bayyana akan fuskarta. Murmushi ya ɗanyi yana kallon files ɗin da ke riƙe a hannunta. Lafiya ƙalau Fa'iza, amma me kike a nan? Aiki nake. Ko ke ce sakatariyar Daddy? Mamaki ya kama ta. Ko da ta ji, ita dama tun ganinta da shi na farko ta ga yana mata kama da wani wanda ta sani. To bata tabbatar da wanda yake mata kamar ba sai yau. Kafin ta bashi amsa sai da ta juya ta kalli cikin ofis ɗin, inda ta hangi boss ɗinsa Alhaji Ali Muktar Zaune akan executive chair ɗinsa yana kallon su. "Suraj," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Sai a lokacin Fa'i ta kauce daga bakin ƙofar, har Suraj ya samu damar shigowa ciki, yayin da ita kuma ta fice tana ja musu ƙofar. Sai da Suraj ya juya ya kalli ƙofar da ta ja, sannan juya ci gaba da tafiya yana shiga cikin ofis ɗin. Dadi ya zagayo daga kan tebul ɗin ofis ɗin nasa, yana nufar kyawawan set ɗin sofar da ke ofis ɗin nasa, yana faɗin, "Na yi tunanin ba za ka zo ba ai." Suraj da ya nufi sofar shi ma ya ce, "Haba Dadi, ya za a ka kira ni na ki zuwa?" Dadi ya zauna yana ɗan murmushi, "Haba officer, kira nawa zan maka in ce ina son ganin ka a kamfani sai ka ce min kana wani aiki?" Ya ɗan sosa ƙiyarsa yana murmushi, sannan ya samu kujera kusa da shi ya zauna. "Dadi, wannan ita ce sabuwar sakatariyar da kai?" Dadi ya gyaɗa masa kai. "Eh, ita ce. Kun san juna ne?" "Eh, na san ta." "A ina?" Dadi ya tambaya. "Wace magana za mu yi?" Ya faɗa a ƙoƙarinsa na kauce waccan maganar. Dan a ganinsa maganar Diya ba ta yi ƙarfin da za ta zo gaban Dadi ba. Zai bi komai a sannu-sannu. A ga Mansion, da misalin ƙarfe 6 na safe. 'Yan samarin gidan ne ke buga ƙwallo a filin buga wasanni na gidan. Tauƙir, Saif da Hamad na sanye da jesin FC, yayin da Taj da Nasir ke sanye da jesin Arsenal. Daga can gefe da filin buga wasannin kuma, Sa'abi ne ke zaune suna shan tea, yayin da Kabir da Abis ke yin tseren gudu a garden. Bobo kuwa na daga gefe yana cin hamburger, yayin da Jamal ke zaune a gefensa yana kallon su Tauƙir da ke buga ball. Da a ce da ne, da da shi za a buga wannan wasan, amma ban da yanzu, ko kaɗan baya jin zai iya buga wani wasa. "Wai kai ba za ka zo ka motsa jikinka ba?" Sai fi tambaya yana haki. Cikin magana irin ta wanda yake tauna abu, Bobo ya bashi amsa. "Ba gashi ina motsa baki na." Bai kai ga rufe bakinsa ba, ya ji saukar duka a gadon bayansa. Hakan ya sa ya gantsare, har medical glasses ɗin da ke idanunsa ya faɗo ƙasa. Saif ya ƙwace hamburger yana faɗin, "Ka tashi ka motsa jikinka, ko sai na sabar maka tukunna." Bobo ya sunkuya yana laliban glasses ɗinsa, har ya samo shi a ƙasa, ya ɗauka ya saka a idanunsa, sannan ya kalli Saif ɗin. "Allah Hamma, ba zan iya buga bal ba." Saif ya riƙo hannunsa yana miƙar da shi. "Tseren gudu fa." Cikin cije baki na wanda yake jin azaba ya ce, "Allah Hamma Saif, ba zan iya ba." "To ga dumbbells." Suka kalli Jamal da ke miƙa masa dumbbells ɗin guda biyu. "Ya fi sauƙi ma, kana daga zaune za ka dinga yin abinka. Maza ka zauna ka fara ɗagawa ina ƙirgawa. Ba na so ka dakata sai ka ɗaga su 100. So nake yi ka da kamar ni a cikin sati ɗaya." Bobo ya kalli jikinsa mai tarin baiwa ƙiba, sannan ya kalli jikin Saif da yake a mummurɗe. Kai daga ganin jikin ka san ana motsa shi. Ƙyalƙyalewa ya da dariya yana zama. "Wallahi ko sace ni za a yi Hamma, ba zan iya dawowa kamar kai a cikin sati ɗaya ba. Jibe ka fa kamar wani Zuma Rock." Jamal ya ƙyalƙyale da dariya yana tafa hannu. Saif kuwa kan Bobo da kaya yana faɗin, "Za ka ɗaga dumbbells ɗin ne ko kuwa?" Da sauri ya ɗaga dumbbell ɗin guda ɗaya. Yana ɗagawa yana nishi. Jamal kuwa dariya yake masa kawai yana faɗin, "Kana wannan ragonta kake son zama soja? Wallahi ko kurtun ɗan sanda ba mai baka. Ni kuwa wata rana sai na baku mamaki. Kuna zaune za ku ji ana kiran Kaftin Abdullahi Muzammil Aga." Jamal ya kuma bushewa da wata dariyar, dariyar da rabansa da irinta har ya manta. "Saif, wannan yaron fa ya ƙwace, sai kun taya shi da addu'a. Bobo ya faɗa maka aikin soja kamar cin abinci ne? Wallahi duk wahalarsa sai na yi." Bobo ya faɗa yana sauke dumbbells ɗin hannunsa yana nishi, kamar wani mai naƙuda. Har goge gumi yake yi kamar wanda ya wani aikin ƙarfi. "Ko 20 ba kai ba, kuma so nake sai ka yi 100." Cewa Saif da har zuwa lokacin yana tsaye a kansu. Bobo ya kwaɓe fuska kamar mai shirin yin kuka. "Wallahi Hamma Saif, na gaji." Ganin Saif ɗin na shirin ƙara dukansa, ya sa shi saurin ɗaga dumbbell ɗin ya ci gaba da ɗagawa da ƙyar yana faɗin, "Na ɗauka wallahi." Sai Tauƙir kuwa suka ce me za su yi ba dariya ba. Ƙarfe 8:44 na safe. Gaba ɗaya iyalan gidan ne zaune akan dining suna karin kumallo. Zayya da Dina ne kawai babu, sai Jamal da baya son shiga cikin mutanen gidan. "Umma, ƙaro min fried egg," cewar Abis yana miƙa mata plate ɗinsa. Umma ta karɓa tana ƙara masa, "Haka yayi?" Ta tambaya tana nuna masa, "Eh, yayi." Ya amsa yana karɓar plate ɗin. "Nasir, kai fa, ba za ka ji sandwich ba?" Umma ta tambaya, Nasir ya girgiza mata kai. "A'a Umma, fried potatoes ma kawai ya isa. Kai fa Abdul?" Ta tambaya tana duban Bobo da ke aikin cin noodles. Ya cika bakinsa da ita yana haɗiya. "A ƙara mun Umma." "To." Tana ƙoƙarin ƙara masa, Abba ya dakatar da ita da faɗin, "Kin ga Maryam, gwara ki ƙyale yaran na sisafin kansu da kansu. Idan kika biye ta su ba cin naki abincin zaki ba." Umma ta yi murmushi. "Wallahi kuwa Umma, idan so suke yi wani ya zuba musu, ga 'yan aiki na ai sai su zuba musu," cewar Saif. "Ni dai ku bani na zuba wa 'ya'yana abinci su ci su ƙoshi." Abba ya kalli Saif. "Ka ji ba? Sau 100 zan ce mata ta daina zuba musu abinci, so 1000 za ta ce min ita sai ta zuba wa 'ya'yanta." Ita dai Umma murmushi kawai take.
Ani ban ga laifinki ba, Maryam. Gwara ki zage ki motsa jikinki. Ba kamar saura da suka miƙe kafafu sai an musu ba. Ta ƙarashe tana kallon Amma da Mama. Kallo ɗaya Amma ta mata ta ɗauke kai. Ita kuwa Mama zance ta shiga yi. Tana faɗin tunda dai akwai masu aiki a gidan, ita me za ta yi? Tayyab, ina Zayya? Ban ganta ba. Abba ya tambaya yana duban Dadi. Kuma Dina ma bata fito ba tun safe, cewa Ikra. Dadi ya shiru ba tare da ya ce komai ba. Akaran bana dokin sarki ya bata ce ta ce, "Ai bayan abin da ya faru jiya bana jin Zayya da Dina za su ƙara yadda su ci abinci tare da mu." Tsit kake ji, wurin ya shiru. Banda sautin motsin spoon ɗin Bobo da bai san me ake yi ba, babu abin da ke tashi. Nasir ne ya juyo ya kalli Mama cike da jin kunya. "Mama, kai, to me, ƙarya na faɗa?" Cike da mamaki Hajiya ta dubi ‘ya'yanta tana faɗin, "Me ya faru jiya? Me aka musu?" Abi ne ya ƙarfin halin zayyana mata abin da ya faru jiya. Ita ma sai ta kasa cewa komai. Daga Dinan har Tauƙiyar jikokinta ne, babu wanda za ta ƙi a ciki, kuma ita ma kanta ba za ta so a yi wa ɗaya daga cikinsu auren dole da juna ba. Har aka kammala cin abincin aka shiga watsewa, babu wanda ya ƙara cewa ƙala. Ikra ta miƙe tana goye backpack ɗinta, ta dubi Hamad ta ce, "Hamad, dan Allah yau ka ɗauke ni mu tafi school tare." Da mamaki Hamad ya dube ta, "Ina motar ki?" "Ba ta da wanki ne, kuma jiya mantawa ne ban sa an wanke min ba. Yanzu kuma idan na ce a wanke makara zan yi wallahi." Kafaɗinsa ya ɗaga yana danna wayarsa. "Honestly ba yanzu zan tafi ba, kuma bana jin zan iya tafiya school na dawo gida. Don haka ki nemi taxi ko ki hau jirgin ƙasa." Ta marairaice fuska. "Please." Ke da Allah ki rabu da wannan ɗarainin. Tana jinin aga za ta hau taxi? Duk motocin gidan na a rasa wanda zai ɗauke ta zuwa school sai ta hau taxi? Mu je na kai ki, Ikra. Cewar Taj yana ɗaukar key ɗin motarsa. Da murnarta ta gode masa tana bin bayansa. "Bro, aikin fa?" Saif ya tambaya. Taj ya ɗan juyo kaɗan. "Idan na je na sauke ta sai mu haɗu a barrack kawai." "Ok, sai ka zo." Daga haka ya juya ya fita. Tauƙir ne ya miƙe a gaggauce zai fita. Nasir ya tare shi yana faɗin, "Junior, mukullan garden ɗinka zaka bamu. Akwai wani abokinmu da ya ƙara shekara yau, muna so mu haɗa masa surprise party." Tauƙir ya duba agogon hannunsa yana faɗin, "Ai ka san cewa kullum garden ɗin a buɗe yake, tunda akwai masu gadi, ku je kawai. Ni sauri nake, ina da live performance a Oriental Hotel da yamma, sai na dawo." Ya faɗa yana ƙoƙarin barin dining area. Tiris ya tsaya yana kallon Dina da ta sako daga stairs. Sanye take cikin farar pleated dress mara hannu, da kaɗan riga ta sako kan gwiwarta. Ɗan gajeren gashin kanta gyara cikin style ɗin bob, ko ɗan kwali babu a kanta, balantana a je ga mayafi. Fuskarta babu kwalliya, saɓanin yadda kowa ya santa da yawan applying heavy makeup a fuska. Ƙafafunta sanye da baƙaƙen wedge booties, kafaɗa ta rataye da baƙar jakarta. "Dina, ina zaki fita ba tare da kin ci abinci ba?" Babba ya tambaya daga kan dining area. Dakatawa ta da yunkurin fitar da take yi, ta kalli dining area ɗin. Daga Abi, Abba, Umma, Saif, Baffa, Mama, sai Hajiya ne kawai akan kujerun. Ba tare da ta ce komai ba, duban ta ya zarce kan Tauƙir da ke tsaye a gefe yana shirin fita. Tana kallon sa ta ji wani baƙin ciki ya mamaye zuciyarta. Ta ji kamar ta fasa ihu, ko hayakin da yake mamaye da ruhinta zai baje. Ta samu salama abin da take ji. Ya huta haɗiya, sannan ta kaɗa kai ta fice ba tare da ta ce uffan ba. Tana fita Tauƙir ya bi bayanta, har suka kai parking lot, babu wanda ya wani magana. Kowa ya buɗe motar sai ya shiga, kusan a tare ma suka fita daga gidan. Maranatha University, Lagos, Nigeria. "Na gode sosai, Hamma," cewa Ikra tana fita daga motar Taj bayan da ya sauke ta a makaranta. Murmushi ya mata hannunsa akan sitiyari. Ƙofar ta rufe masa sannan ta juya ta bar gurin. Sai da ta yi nisa sannan ya kula da backpack ɗinta da ta bari akan kujerar da ta zauna. Hakan ya sa ya ɗauki jakar sannan ya nufi inda ya ga ta bi. Ikra na cikin tafiya ta hango Jawad tsaye shi da abokansa. Hakan ya sa da sauri ta nufi inda suke, dan ta je ta tambaye shi dalilinsa na ƙin ɗaga wayarta a 'yan kwanakin nan. "Jawad," ta kira sunansa. Jawad ya juyo yana kallonta. "Lafiya kwana 2 ka daina kira na? Kuma idan na kira ka baka picking? Me yasa?" Sukuti yayi yana kallonta kafin ya bushe da dariya, abokansa na taya shi. "Saboda haka na ga dama." Ya faɗa cikin sigar renin hankali. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.